Rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da Aminu J Town. G-Fresh ya mayar wa Hassan Makeup zazzafan martani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On. To a halin yanzu fa ya babban kaɗo wasu surruka na Aminu J Town. Ashe Aminu J Town yana kiran lambobin mutane, sai ya haɗa su da Allah da Annabi, ya kwashe musu kuɗi, ya ce za a yi business. To a halin yanzu fa asirinsa ya riga da ya tono. A halin yanzu Daddy Lola ya riga da ya babban kaɗo wa'annan surruka. Ku biyo mu sai ku kalla wannan faifan bidiyo, ko kuma dai in ce ku biyo mu sai ku kalli wannan faifan bidiyo na Daddy Lola yadda ya bankaɗo surrukan Aminu J Town. Sannan za ku ga yadda G-Fresh ya mayar wa Hassan Makeup zazzafan martani tun bayan da Hassan Makeup yake ikirarin zai auri tsohuwar matar G-Fresh, wato Maryam Yola. To a halin yanzu fa wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa fa shi Hassan Makeup ya kafa ya tsare fa, ya ce wallahi babu uban da ya isa ya hana shi auren Maryam. Shi kuma G-Fresh haushi kamar zai kashe sa. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku.
Aminu J Town, last 2 years ina Abuja, I got a call from wata mata. Ta ce min she paid you for advertisement lokacin. Baka yi advert ɗin ba. Ta tura min receipt ɗinta, su biyu ne ma lokacin. Da ita da wata sister ta suka baka advert. Tura min receipt ɗin, alert, everything, agreement ɗinku da komai da komai. Baka yi mata video ba. Ta tura min, sai na duba na ce a to inda kake faɗa. Bai kamata a ce muna yan gari ɗaya ko kome ne, that's the word you always use. Muna yan gari ɗaya a ce wani yana dragging wani ba. It was the reason why I call your attention a lokacin. Shi maka Aminu, gashi na wannan matan fa ta ce min da cewa gashi ta ba ku dan advert mai da mai da mai. Ce ah kai, you have been busy, kana da abubuwa a gabanka, kaza kaza kaza. Aminu, in ka san you're busy, ka daina karɓan kuɗin mutane. Notwithstanding, yanzu recently an baka 200,000 kai advert, wanda shi ma an tura min receipt din kai magana ne, I don't know. An baka 200,000 kai magana akan abu da ka san ba za ka yi maganan ba, me na karɓa kuɗi kana ta jujjuya mutane? Yanzu over 2 weeks baka yi abin da in ka san you are busy, you're very occupied, baka da lokacin da za ka yi wa mutane video ko advert ko wani abu makamancin haka, kar ka karɓa kuɗin su. Dan a wurin duka wanda kake karɓan kuɗin su nan, wannan taken yaudara ce. In ka san ba za ka yi ba, you're not ready, ka bar musu kuɗin su a wurin su. Time ɗin da you're ready to do it, sai ka ce to tura mun kuɗi yanzu, I'm ready, na zauna na natsu, ina son yi advert ɗin. Your excuse shine ka yi busy, ka je nan, ka je kaza, ka je kaza. Stop giving people excuses dai har ka karɓa kuɗin su. Stop giving them excuses dai ka karɓa kuɗin su. Kuma na tuna lokacin da kira ka na wancan last time din, ka dinga bubbude ido akan abun, har ka dinga zage-zage that very time, ran manta ba, ka dinga zage-zage, kana claiming rights as if kai ne aka maka ba daidai ba. Wai mun mutanen nan hakkin su ne, kuɗin su ne. Ba za ka yi ba duk abin da za su sai da su tunda har sun kawo karan ka wuri na kaza da kaza da kaza. I kept calm, I kept mute, ban taɓa zuwa na yi magana ba. To now yanzu gashi na mai 200,000, he complains to me, not because he want to wannan, ya ce shi haka kake. He trusted you, that's why they said ya ce kai magana, kai kace ya saka na data, and he sent you 200,000. Since from then ka fara a yi haƙuri kaza kaza, ka business, and you do not deliver what they said you should do. If you know you're not going to a baraka mutane aiki, but don't collect their money. Kuma mutane over wannan ɗinku, in kun ga mutum ga cikin ku na bari, I don't know, I don't send anybody, papa. You understand? No, it's not okay.
Gaskiya masu digiri suna karɓar kulake a Najeriya. Rututututu, likim, yim. Wai mai digiri, ka je kai digiri, ka je NYSC, ka yi hayya hayya ka dawo, amma miliyan 10 baka isa kai providing ba. In za a kashe ka akan miliyan 10, ka yi digiri, ka kai shekara 2, wai sai gano ina babbawa masu digiri 2,000. Masu digiri. Kai na ma kai ta da nisa da nace miliyan 10. Masu digiri, digiri digirgir, wanda suka fito da certificate mai kyau, miliyan 2. Gaskiya ina tausayawa Najeriya ko. Najeriya ko kawai in ka iya rubutu da karatu ko da Allah ka haƙura da bokon nan, da bokon nan kafin yunwa ta kashe ka. Yunwa za ta kashe ka ba, Jabiru. Jabiru, yunwa za ta kashe ka ba. Kun ga malaman makarantar boko a ƙasashen da aka ci gaba, Aka san 'yancin ɗan adam, kamata a ce malamin makaranta ya fi ɗan majalisa da chairman ɗin local government. Kamata ya ce wanda yake malamin makaranta ya fi su salary mai kyau. Amma malamin makaranta wai hada mai salarin 40,000 a wata, si ta karo a wajen mai aura. A yi ta karo a wajen mai aura. Dan su komin ta 150 nan. Zu ƙaramin yaji ba ne ke ake mu haka ne, ba ƙaramin yaji ba. Magana ake ta digiri, ka tsaya ka ci gaba da cewa kai dan boko ne. Kai littafi fa, in ka san littafi, ka san littafi. Ga wani wanda ya san littafi, ya san littafi, ya waye sosai, ya san littattafai iri-iri, amma wai 2,000 tana mai wahala. To dan Allah ku gaya min mai amfanin littafin da ya sani. Yan comment section, ku gaya min mai amfanin littafin da ka sani. Wasu yan uwana kuma da nake tausayawa, wato sojoji da yan sanda a Najeriya, har gobe ina yaƙin da yanda za a yi sojoji da 'yan sanda a ƙara min salary. Sai dai a ba kafcecen ƙarfe, kafceciyar bindiga, wata bindigan ma in ta tashi ɗaya dai ka gudu. Wallahi tallahi. Sojoji da 'yan sanda, akai sojoji wani daji, wani gefen ina, wani gefen ina, ai camping ɗinsu a gurin nan, su suke kare rayukan mutane. To su kansu rayukan nasu ma bai gama karuwa ba. Kai, ina ina Najeriya ba ƙasa ba ce.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda rikici ya ɓarke tsakanin Dadi Lola da kuma Aminu J Town, inda a halin yanzu Dadi Lola ya babban kaɗo sirrukan Aminu J Town. Ashe Aminu J Town yana daddafaran mutane, yana karɓe musu kuɗi a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yadda G-Fresh ya fito inda yake yi wa malamai, ko kuma dai in ce lakcarori, ko kuma dai in ce wanda suka fito da certificate na digiri. A halin yanzu fa ya fito yana musu ƙwalele, inda yake cewa ko da sun ma gama karatun babu abin da suke samu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.